Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blow.
Da yunkurin takura su ko kuma Hana su rawar gaban hantsi.
Duk wani abin da ya faru.
Wato
Duk abin da aka motsa za su ce ku ne.
Hajiya, bai ki san siyasa ba ne. Suna ihu ne yanzu domin su sanar da al'umma cewa ko da sun haɗe zaɓe sai su ci ga abin da aka yi musu. Dama sun riga sun auno za su haɗe. Don haka precautions ne suke taking na haɗuwa zaɓe.
To amma
Suna da yaƙinin za su haɗe zaɓe. Don haka idan ba su yi ihu ba suka ce don haka magoya bayan su ai ba za su zauna ba. Abu ne suke yi su yi ihu, magoya bayan su wanda ke bin su ya ce ai kaji an muna kaza, kaji an muna kaza. A'a, su je su nemi jama'a. Su sun halban mana jama'a, an kai su asibiti, kowa ya gani a duniyar nan. Ba mu ji masu komi ba. Sun halbe wasu sun mutu, ba masu komi ba. Sun biyo duk inda wata dukiya take, ko office ko billboard ko wani abu wanda ya na jam'iyyar APC ne, suka sassare shi. Sai da muka dan rubuta dan petition ƙarami ma kai mu rundunar 'yan sandan Najeriya cewa mu mai da wannan abin da ake mana, domin ga abin da dokar zaɓe ta ce, ga abin da dokar zaɓe ta ce. Shi ne suka fito suna ihu. Su duk wannan abin da suka yi ba su kalle shi matsayin wani abu ba. Ina ko kallon cewa rayuwar ɗan adam ɗaya ta fi dukkan mulkin da ɗan adam zai samu.
Gaskiya.
So wannan abin da kika ji suna ihu, suna ihu ne magoya bayan su gane cewa ko da sun waɗi zaɓe sai a ce ai magudi aka yi musu.
To yanzu me yasa duk magoya bayan su da hukumar 'yan sanda ta zarga ta kai su kotun aka kai gidan yari sai su ce gwamna, gwamna ko APC? Yanzu ko rikicin Ikira da na Kaftin Mai Riga sun dage suna ta ƙoƙarin sai sun shahwa ma jam'iyyar ku ta APC kashin kaji cewa ku kai su gidan yari.
Wato ba su da fact ne, wasu abin da za su gaya ma al'ummar jihar Zamfara ba ne. Duk ƙaryar da suka yi, al'ummar jihar Zamfara sun gama leƙe su. Namiji ne yasa zane ya hau saman bango.
To.
Duk abin da yake cikin zane ana kallo ai, domin bayi da pant, bayi da boxer, bayi da komi. Don haka al'ummar jihar Zamfara sun gama leƙe su, sun gane me suke yi. So wannan dole ne su yi zargi, domin iya tunanin su, iya basira su kenan.
Amma me yasa suka zargin?
Ba za su iya gaya ma al'ummar jihar Zamfara magana ba, ko kuma goya bayan su magana da za ta gamsar da su, su gaya musu cewa eh, mun saba ma dokokin zaɓe. Babu dokar zaɓe da ta ce ka sarar ma wani billboard.
Babu.
Mun yi taro har muka gama a Ƙaura, duk inda wani abu nasu yake babu wanda aka taba ko ɗaya. A Gusau mun yi taruka.
Kun yi mahara.
Mun yi mahara, duk inda wani abu nasu yake ba mu taba ba. To wanda ke da nasara zai kuma yana faɗa? Su ne da ba su da nasara.
To.
Kuma wannan abun da kake kallo suke yi, dama ita jam'iyyar PDP a jihar Zamfara shine tarihinta.
Ta da zaune tsaye don
Tarihinta kullum ta tada zanne tsaye da ce tun lokacin Yarima Kanar Bala Mande yana takara, haka suka biyo duk wani signboard da wani abu mai inscription na Allahu Akbar, ka gane ko la imani lima amanata lahu da mina, duk abin da aka rubuta a wayannan allunan suka biyo suka sassare su.
Da APP lokacin.
Lokacin ne wasu suka gudu, wasu suka tsaya, domin Yarima a wancan lokaci ya ce sai bai yadda ba. Aka zo bayan Yarima ya gama, aka zo aka yi fama da su. Haka da Abdulaziz yana gwamna aka yi fama da su, yanzu ma haka. So su dama a tarihin su ba cin zaɓe suke yi ba. Wanda ke waje ne bai sanya siyasa take a Zamfara ba, yake kallon kamar wani abu za su tasiri.
So yanzu kana so ka ce jam'iyyar ku ba ta da hannu ga kai Ikira ko Kaftin Bala Mai Riga kotu ko duk wani political prisoner?
Shin jam'iyyar mu muna da police station ne a APC?
Ba ku da.
Gwamna na da police station ne?
Bai da.
Gwamna ɗan sanda ne?
Ba ɗan sanda ba.
Gwamna SSS ne? Jam'iyyar APC SSS ce? Institutions ne fa na ƙasa wa'anda doka ta kafa, wa'anda doka su suna maintaining law and order ne.
Masu zaman kansu.
Idan ai abin da aka yi, da muke da iko, abin da suka yi mana shi za mu yi. Idan suka halbi mutum ɗaya, mu je mu halbi mutum ɗaya. Amma matsayinmu na mutane masu hankali, jam'iyya wadda ke son kawo zaman lafiya da ci gaba, muka ce magoya bayan mu kada wanda ya kuskura ya je ce zai rama abin da aka yi. Su bari, akwai dokoki, domin mun yadda mu akwai kuma 'yan sanda. Mun yadda akwai jami'an SSS, mun yadda akwai civil defense, mun yadda da dukkan shugabannin tsaro. Kuma abin da suke yi na tabbatar da samun tsaro da zaman lafiya a wannan jiha, kaga mu muna tare da su, mun san suna yi iya ƙoƙarin su domin ganin al'ummar jihar Zamfara ta zauna lafiya. Za kuma za mu shiga cikin mu koma mu mara ma waɗanda ba sa kishin ƙasa, ba sa son Zamfara da ci gaba. Su kullum ai tashi hankali domin a ce ai an kasa, shine burin. Sai mu je mu yi. Shine yasa muka rubuta petition mu haka. Ita kuma 'yan sanda ka'ida da haka petition kowane ne za a gayyato wanda ya zo.
Dole sai an bincika. Ƙwarai ko.
Kuma abin da take ita ba ita ke hukunci ba, ita in ta gama binciken za ta kai kotu.
Ta ga akwai abin da ya kamata a kai, sai su
Ita kotu ita ke tabbatar da adalci ga dukkan abin da aka yi. So ina kallon wanda ya ce inda ƙarfi ne muke son mu nuna na jam'iyya ko kuma muna jam'iyya muke mulki, da sai mu rama.
Haka.
Duk kowane babu wanda mun san gidan shi ba, babu wanda mun san inda yake zama ba, babu wanda mun san motar da yake hawa ba, babu wanda mun san inda yake zuwa ba. In mun so sai mu rama, ba mu samu rama ba. Domin me? Mu jam'iyyar mu so muke mu zauna lafiya, al'ummar jihar Zamfara ta ci gaba, kuma a kawo ci gaba mai dorewa. So idan za su ɗora laifin su, su je su dibi shugabannin su ke da laifi. An ce kada kai kai.
Gaskiya.
An zo an sa ma peace accord da muka yi signing cewa ba za ku bari a ɗauki makami ba, za ku bari.
Tare da su.
Kun je kun bar mutane sun ɗauka, kun ba su kuɗi, kun ce sare wannan. Akwai wanda ya ce ga Ikira yana cewa sare wannan allon.
To.
Kai wanda suka faɗa sun gani, wani har cewa har daular sama mota yana gwada musu da hannu haka a sare wani allo. So me na ɗan takarar gwamna ya nuna wani billboard a sare?
Kana ta girma. Mu je, mu je.
Ranka daɗe, a matsayinka na kakakin jam'iyyar APC, idan muka tambayi ra'ayinka, me matsayin ɗan takarar gwamna na PDP a idon doka?
Kotu ta kore shi.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blow.